Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya shigar da karar Bola Ahmed Tinubu a kotu ana shirye-shiryen zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya maka Bola Ahmed Tinubu a kotu. Atiku ya gabatar takardar shaidan a matsayin hujja wajen karar da ya shigar domin kalubalantar cancantar shugaba Bola Ahmed Tinubu na neman takarar shugaban kasa a zaɓen 2027. Atiku da ADC sun shigar da karan ne kan Tinubu, jam'iyyar APC mai mulki da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC. Matakin ya dogara ne da wasu tanade-tanade kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 da aka yi wa kwaskwarima da kuma wasu tanade-tanaden dokar zaɓe ta 2026. A cikin muhimman batutuwan karan akwai sashi na 137 sakin layi na 1 na kundin tsarin mulkin, wadda ya tanadi cewa mutum ba zai cancanci saya takarar shugaban kasa ba idan ya gabatarwa INEC takardar shaidar bogi. Masu karan sun buƙaci kotu da ta tantance ko ya kamata a hana Tinubu da APC shiga zaɓen shugaban kasa a 2027 bisa zargin cewa Tinubu ya gabatar da takardar shaidar NYSC ta bogi a lokacin zaɓen 2023 da kuma shirin zaɓen 2027. Bayan ya rantse, Atiku ya ce ya halarci kotu da kansa ne domin bukatu da ke gabanta ya shafi kundin tsarin mulki da muhimmancin ofishin shugaban kasa. Ya ce, "Na zo nan ne da kaina saboda abubuwa da ke gaban kotu sun shafi tushen kundin tsarin mulkin mu da mutuncin ofishin shugaban kasa. Saboda haka na sanya suna na, sa hannuna da rantsuwata akan bayanan da muka gabatarwa kotu. Yanzu lokaci yayi da Tinubu zai ba da amsarsa." A cikin takardar rantsuwarsa, Atiku ya yi zargin cewa Tinubu ya gabatarwa INEC da takardar shaidar sallamar NYSC mai ɗauke da sunan Tinubu Bola Adekunle, wadda masu karan suka ce ya bambanta da sunan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Takardar rantsuwar ta kuma yi zargin cewa an sake gabatar da wannan takardar shaidar a lokacin shirin zaɓen shugaban kasa na 2027. Masu karar sun ce takardar ba takardar shaidar da Tinubu ya samu ba ce. Atiku ya kuma buƙaci INEC da ta gabatar da fom CF001 da Tinubu ya cika domin zaɓen shugaban kasa na 2023 da kuma 2027. Ya ce wannan ne dalilin da ya sa suka garzaya kotu domin ba sa son 'yan Najeriya su yanke hukunci kan lamarin ta kafafen sada zumunta. Atiku ya ce ba sa neman INEC ta zama kotu, sai dai hukumar da ke riƙe da bayanai ta gabatar da su, sannan kotu ta binciki hujjoji ta yanke hukuncin. Ya kara da cewa idan takardar shaidar ta Bola Ahmed Tinubu ce, a tabbatar da hakan a gaban kotu. Idan Tinubu Bola Adekunle da Bola Ahmed Tinubu mutum ɗaya ne, dangane da wannan takardar, hujjojinsu su tabbatar da hakan. Atiku ya ce wannan batutuwa sun cancanci samun amsa maimakon a mayar da su rikicin siyasa ko zagi, kamar yadda The Guardian ta kawo rahoton. Bayan batun takarar shaidar, Atiku da ADC sun kuma kalubalanci wasu tanadin dokar zaɓe ta 2026. Sun yi ikirarin cewa dokar da Majalisar Dokoki ta ƙasa ta kafa ba za ta iya hana aiwatar da wani tanadin kai tsaye da kundin tsarin mulki ta tanada ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.